أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Asabar 18 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 27 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wadda muke dubawa a wannan halka, muna cikin Suratul Baqara, inda muke duban nassin Qur'anin. Ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba, masu saurari da bibiya sai su mana afuwa. Muna cikin gundarin Qur'anin ne saboda shi ake yi kullum da safe a nan kafin ai komai. Za mu tashi a cikin wannan sura ta Suratul Baqara, aya ta 188 insha Allah. Mai aya take cewa?
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل.
Wa tudlu biha ila al-hukami. To wannan aya tana nuna mu'jizar manzon Allah. Wato gaba ɗayan dai Qur'ani gaskiya mu'jiza ce ta Annabi, amma wato kaji Qur'ani yayi magana shekara 1400, shekara 1490 da wani abu, don sai ka ƙarawa shekarun shekara 50, shekara 53 a kan shekara 1445, sai ka ƙara shekara 53 zaman ainihin Makka kenan, ko kuma ka ƙara shekara 13 alal aƙalli na ainihin fara saukar Alƙur'ana, shekaru 13 a Makka. Amma sai ka ji ayoyin yanzu kawai suke gaya ma, suna gaya ma halin mutum. Kai sai ga duniya ai ba ta zafin nema ba a lokacin. To ko shekaru 100 nan ka ɗauko, kai ba ma shekaru 100 ba, yau rayuwar su Malam Aminu Kano za a gaya ma, sai ka ji gingirin ya rasu ya bar riga uku ce ko riga biyu ne, Tafawa Balewa yana gona da jakinsa, prime minister ba ya je gona da jakinsa, za a ga ya zauna ƙofar gida da ɗan yaro a gabansa da ya buta alwala. Za ka gansu da shi da irin su Sardauna, Ahmadu Bello, in sun ma sun shiga Ingila ɗin, buja-buja da riguna buja-buja, sun danka mahuluna haka, kai ka ce ɓeran birni da ɓeran ƙauye. Ka lokacin da bai kai shekara 100 ba, za ka ji ɗan masanin Kano shine farkon minista na man fetur a Najeriya. Amma lokacin da aka yi juyin mulki daga Lagos, da kuɗin rance ya zo gida, da kuɗin mota ko kuɗin da za a kawo sai da rance, shine ministan man fetur na Najeriya. Yaushe ɗan masanin Kano ya bar duniya? Kwana na ya rasu. Haka za ka ji irin waɗannan abubuwa, ka ga kamar duniyar wannan mata kurkusa ba zafi ce ba, amma shi Alƙur'ani tuni ya gano cuwacuwar ɗan adam, dabarun ɗan adam, inda za a zo a samu kuɗi, a yi wayo, a yi ilimi, a ɗauki lauyoyi, a ci kuɗin mutane, ku yi ta bugawa da mutane, kuma a je kotu su fi ka ƙarfi, dan ba su fi ka gaskiya ba, su fi ka ƙarfi saboda sun ɗauki lauyoyi ko suna da dabarun wayewa na wani ilimi ko wasu hanya-hanya. To shine abin da Alƙur'ani yake gaya mana a nan. Tuni ya harbo jirgin ɗan adam tintini, saboda shi wanda ya ka littafin, Allah kenan, ya turo mala'ika Jibril, ya turo malala, ai shi ya mutum. To tunda ku shi ya mutum, ai ya san mutum. Ala ya alam man khalaqa. Shi sa ne ya ce wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum, tsakaninku, bil batili, ta hanyar barna ko caca ko 419 Ko wani abu. Sannan wa tudlu biha, ku yi dab, ku je da dukiyar ilal hukami, wurin alƙalai, a wurin lauyoyi. Idan ka san wane ne babban alƙali, kuna alaƙa da shi, ko kuma in ya tashi a can ba ko za ka bi shi gida, in miliyan 100 kawa wasa, za ka je ka samu kamar miliyan 15, ka ce malam gana ka. To haka za ka dinga ma surkullen shari'a, sai an baka gaskiya. Ko ka samu wani lauya mai iya magana, kaza kaza za a yi, mutum da gaskiyarsa shi aka cuta, sai a ɗaure shi. To Qur'ani ya gano wannan. To yanzu da wani zamani ake ba yanzu ba ma? Da wani zamani ake a yanzu? Shekaru 100 da ta wuce a Najeriya ya ba irin waɗannan abubuwa. Ina ma lauyoyin suke? Wanda daktoci a Najeriya abin a yi lissafa da 'yan yatsu ne in ma da akwai. Amma ga shi Alƙur'ani yana gaya mana duk irin dabarun da ɗan adam zai yi, ya je ya baiwa alƙali ko ya baiwa lauya, ko ka ji kawai mai keke ya kaɗe mai mota, mai keke kaɗe mai mota, da ba irin wannan. To shine wasu dulubi ha, ku je da dukiyar ilal hukami, zuwa hukam. Hukam anan duk wanda za a haɗa baki da shi a ci dukiyar wani a hukunce, to da shi ake magana. Lita'kulu fariqan min amwalin nas, dan ku ci wani ɗan ɓangare. Kaga fariqan aiki anan, wato ku yi kashi maraba kenan. Ku ku ci wani, alƙalai su ci wani, ku ku ci wani, lauyoyi su ci wani, ko ku ku ci wani, shaidun ƙarya. Akwai mutanen da za a za je ka je ka ce ka je ka je kotu ka ce a gaban ka akai. Yau nawa za ka samu yanzu? Sai ka cika tirela da su suna zaune kawai, yan sharri ne, da rantse da Allah a gaban su akai. Shine fariqan min amwalin nas bil ismi, ta hanyar zunubi, wa antum ta'lamuna annakum kazibuna. Ba wannan tafsiri ne. Wa antum ta'lamuna, kun za sanar da cewar ku ƙarya kuke, ba duke ku ce. Qur'ani kenan. Yanzu baka bi wannan kanuni na shari'ar ka ba, yanzu za ka san ma waye dan adam din, yaya rayuwa take. Sai Allah ya ce:
يسألونك عن الأهلة.
To nan kuma an shiga wani karatu kuma daban. Na an gama magana dan adam da ciwaciwarsa da ƙaryarsa da zuwa inda za a zai ci bilis. Hatta wa malamai ba a basu a baya ba, sai da Qur'ani ya tura masa asiri, inda kan na Yahudawa da na Yahudu da gurɓatattun malaman zamanin Annabi, wanda za su karɓi kuɗin mutane saboda sun gaje su kawo kawo, sai su handa mai ya guje can, Allah ya mana magani. An yi haramta, an aka sake kawo musu waɗannan ma sai sake karɓa, sai ai su duk mutane bayin su ne. To wannan kenan. Sai maganar jinjirin wata. Wannan ilimi ne na falaki, na yanayi, kuma usulubi hakimi malaman balaga suke faɗar wannan. Idan masu tambaya sun tambayi abin da iliminsu bai kai gurin ba, kuma suna da buƙatuwa akan wani abu wanda shine aula a gaya musu, to sai a gaya musu abu gwargwadon hankalinsu. Sai Ƙur'ani ya gaya wa Larabawa gwargwadon hankalinsu. Misali usulubul hakimi, na sha buga shi a nan. Mutum ne ya tashi bai ci ba, bai sha ba, bai ajiye ba, bai wa wani ajiya ba. An gane yayi? Bai ci ba, shi da abincin yau bare na gobe, ma'ana ba shi da abincin safe ko na rana ko na dare, ba shi da inda kuma yake tunanin zai je ya samu wani abu, in dai ba sadaka kawai ta faɗo masa ɗare an ba. Sai ya zo yake tambayar, da Allah motar da shugaban ƙasa yake hawa nawa ce? Da Allah motar da shugaban ƙasa yake hawa ɗin nan a yanzu ta kai nawa? Ko jirgin shugaban ƙasa da ake ɗaukan sa ake tafiya da shi, da Allah naira nawa ne a kuɗin Najeriya? To sai ka ce wallahi kofin shayi dai a yanzu, ko ba haka ba? Kofin shayi dai a yanzu ana cika shi naira 150 ko? Da madara ko ba madara? Zalla kofin shayi lalle ba na zuwa gaban mai shayi. To zai gaya masa kofin shayi dai a yanzu farashin sa, na'am, 150 ne. Tunda tambayar farashin motar shugaban ƙasa ko jirgin saman shugaban ƙasa ba ta shafe shi ba, bai zo gurin ba, ba matsayinsa ba ne, sai a gaya masa abin da yake daidai da shi. To Qur'ani yana wannan, shine wannan aya.
Sahabbai suna tambayar manzo Allah yanayin farin wata, a gaya mana ilimi akan maganar fitowar wata. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun al qadim, la shams yanbaghi laha an tudrika al qamara wa lal laylu sabiqu an-nar wa kullu fi falakin yasbahuna. Wannan ilimi ne annabi ya zo da ilimi, amma su a lokacin me za a gaya musu? Shine yasa loka anil ahilla, suna tambayar ka akan jirajiran wata, yaya suke fitowa, yan siririya su ɗan girma su girma da sun kai 14, daga nan sai a fara rage su, sai a dinga fere rage su rage su sai sun dawo. To a gaya mana ilimin wannan, kuma lokacin ba su zo daidai gurin ba. Sai Allah ya ce kul ba san sahiya mawaqitu linnasi, suna nuna lokuta ne na mutane, in an sa biki rana kaza ga watan kaza, da wannan wata za a yi lissafi, in an sa wani abu za a yi mawaqitu linnasi wal hajji, da kuma lokacin aikin haji. Amma ba iyaka ilimin faran wata kenan ba, ba iyaka matsayin da wata yake nunawa kenan ba. Watan ma shi mai watan zai je gurinsa, ma'ana manzo Allah kenan ya wuce ma inda watan yake, kuma yana kasan ma watan kuma ya zo gurinsa ya kawo aiki, ya kawo ziyara. Don wata ya kawo manzo Allah ziyara, sai da ya zo har ƙasa, wata ya tafi ɗin kowa ya zo har ƙasa ɗin nan, ya zo ya gaisuwa ga manzon Allah, kuma ya tsage a gaban annabi, kuma ya shiga cikin rigar annabi, bari ya fita ta dama, bari ya fita ta hagu, ya haɗe ya koma sama. Iki tarabatar sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ko da yake akwai hilalu, da larabcin aka ce hilalu, kaga kai wata zaka ce, an gane ai. In aka ce Kamaru, wata zaka ce. In aka ce badaru, wata zaka ce, an gane ai. To in kuma aka ce shaharu, kai wata za ka faɗa, amma shi balarabe duka ba wata da kira waɗannan ba. In ka ji balarabe ya ce ma hilalu, wanda ya ɗan fara fitowa siririn nan shine hilalu. Al'ahilla nan jam'in jirajiran wata ne, hilalu mufradinsa ne, hilalani tasniya ne, al'ahillatu jam'i takasiri ne, jam'i ne na watanni jirajirai. Amma idan ya zama Kamaru, in ya zama Kamaru ya cika da haske kenan, ya cika da haske Kamaru. Idan ya ce maka badaru, wata ne fa badaru, to ɗan daren 14 shine badaru. Daren da wata ya kai 14 shi ake kira badaru. Daga nan ya ƙare, saboda wannan daren na 14 ba a yin duhu, shine yubadirin nahara. Rana tana gama faɗuwa shi kuma zai fito, tana gama faɗuwa duhu zai zo, shi kuma zai haska, kuma sai ya kai har a salatu, har sai ya kai gari wayewar gari. To amma shaharu fa, shi shaharu ba watan sama ake nufi shaharu ba, ba watan da za ka gani ba, kuma ba watan baturen ba. Shaharu kwanakin kawai, kwanaki 30 ko 29 su ake kira shaharu. An gane ko? Yanzu da mutum zai zo gari ranar 15 ga wata, ya tafi 15 ga wancan watan, sai ce na zauna shaharu, makastu shaharan, kwanakin kenan. An gane yayi. Yau wato sai Allah ya ce mawaƙi linnasi. Kaga an gama sallama su kenan, wal haji, ana sanin aikin haji, kaga an gane kenan, sun gane abin da aka tambaye su. Walaysal birru, to nan kuma za a koya musu a ka'ida da sun zo aikin haji na jahiliya, in mutum ya koma garin su, shi ba aikin haji ana yin sa tun jahiliya. Musulunci ya zo ya gyaggyara abubuwan da zai gyaggyara, aka bar abubuwan da za a bari. Dan tawafi dama ana yin sa, amma yanda suke wa tawafi su jahiliya, idan suka zo uwa da uba kowa zindir zai zigidir za su zagaye ɗakin Allah tsirara, su yi yanke-yanke, su shashafa jini a jikin Ka'aba, sun kawo Allah nama, shashafa alhajar al-aswad, tunda manzo Allah ya ce fari ne daga aljanna yake, baki yayi da dauda jahiliya. Kuma idan suka koma gida, kamar yadda mu ma nan a al'adar Hausa sun ɗauko wannan abu a gargajiyar Hausa, adabin ta in kaji, idan mutum ya je aikin hajji ya dawo ba ya shiga gida, ɗaki ake masa na musamman, sai a kafa masa ɗaki a can nesa ya zauna a nan sai ya huce.
Daga gaban Allah yake. Ɗaki daban ake wanda duk ya je haji. Ka tuntuɓa Hausawa za ka ji wannan. Su Larabawa kuma jahiliya idan suka zo, ba ma wai a yi musu ɗaki ba, hatta gidansu sai dai ka shiga da baya. In ka zo sai dai ka shiga da baya, ko kuma a fasa ma sabo ƙofa, ko a fasa maka sabo ƙofa. Ta Allah ce to duk ba haka ba ne. Walaysa albirru bi an ta'tul biyuta min zuhuriha. Ba aikin da'a ba ne wannan al'ada da kuke zuwa wa gida ta baya, ko ku shiga da baya, ko a fasa muku sabo ƙofa.
ولكن البر من اتقى.
Sai dai aikin da'a wanda ya ji tsoron Allah. Wa atul biyuta min abwabiha. Saboda haka in za ku zo gida ku shiga ta gaba, ƙofar nan da take ita ce ku shiga da gaba. Kuma wannan al'adar ai yanzu in ka bi asali ma na sarakuna har yanzu da ita. A yau aka naɗa sabon sarki mu a nan Kano, to ba ta ƙofar kudu zai shiga ba, kuma ba ta ƙofar fatalwa zai shiga ba, ba ta ƙofar kwaro ba, ta a'a duka sabo sabo ko ma za ta wani ɓangare a fasa sabo ƙofa ta nan shiga, sai dai yana shiga a ko yau aka yi sabon sarki aka layi. Wannan kuma al'ada suka yi, inda ba daga aikin hajjin ba ne wannan ban ruku. Yau wasu suka san inda suka samu wannan, amma dai shi Allah ya ga mutane aikin mutane Laraba ya ce wa atul biyuta min abuwa biya, ku zo ƙofofi gidaje kawai ta ƙofofi.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah. Saboda ku samu rabota. Sai maganar yaƙi.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم.
Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, wa qatilul ladina yuqatilunakum, wa qatilul ladina yuqatilunakum. Ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Shi musulmi ba ce ya fara yaƙi ba. Duk wahalar da aka bai wa sahabbai a Makka, da kora da kaskantarwa da duka da kashewa, Allah bai ce musu komai ba sai da suka koma Madina. Suratul Hajj ta ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu fa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda aka cutar. Kullum zuwa ke musulmi ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Akwai lokacin ramawa. Babu inda Qur'ani ya ce musulmi ya fara farwa wani, babu inda Qur'ani ya faɗi wannan. To nan ma kaga cayi wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ma'ana wa qatilu shine fi'ilun wa fa'ilun ne ko maf'ulun sa. Wa qatilul ladzina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙa ku fi sabilillahi, dan Allah ku za ku. Su suna yin yaƙi ne fi sabilin daguti, ku yi dan Allah. Wala ta'tadu, kar ku shishigi, kada ka faki, kada ka faki da sunan addini, da sunan kishin addini, ka huce fushinka ko a fagen yaƙi ko a me. An ce Sayyidina Umar ne ko Sayyidina Ali ne sun fafata da wani kafiri, sun buga, sun buga, sun yi karan batta, ya kai tsara ya kawo tsara, ya kai tsara ya kawo tsara, ya kawo tsara ya kawo tsara, har shi kafirin ya tsari ɗaya daga cikin wannan sahabbai da muka faɗa. To da shi musulmin nan ya samu dama zai bagarar da shi kawai, sai hankaɗo shi da kan doki, ya daga takobi kenan zai sare shi, sai ya kaki sai tofa masa. Shi kafirin ne ya tofa musulmin. Sai ce to sai ka sake hawa dokin man sake fafatawa.
Dawo baya.
Eh, an dawo baya. An tambaye shi me yasa, ya ce ai yanzu in na kashe wala kila zuciyata ta bana haushin yawon da ya tofa min ne, ba dan Allah ba. Da ba a so ka goya harkar Allah da wata buƙata. So yaƙi ne a cikin zuciya babba, kar ka goya wa Allah wata buƙata, shine fi sabilillahi din. Yace
وإن الله لا يحب المعتدين.
kar ku shishigi, Allah baya son masu shishigi. Wannan wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, ko wala taqulu liman yalqa ilaykum salama a wata ruwaya lasta mu'minan. Kar ku ce wanda yake da ku assalamu alaikum ba mumini ba ne. Tabtaguna aradal hayatid dunya wa inda Allah maganim kasira kazalika kuntum min qabl. Haka kuke, ma'ana kada wanda ya baku assalamu alaikum, ya baku kalmar imani, ku ce ƙarya yake.
Wannan kuma hadisin nan ne wanda aka je yaƙi aka samu wani kafiri mai tumakai wanda yana gano sahabbai ya dinga kalmar shahada, suka ce ƙarya yake, kawai suka ƙaddamar masa. Bayan an dawo gurin manzan Allah aka ba shi labari cewa wannan kafiri da suka kashe sai da bai kalmar shahada amma suka ce ƙarya yake, kuma wanda ya kashe shin Usamatu dan Zaidu ne. Usamatu dan Zaidu ne ya kashe shi. Shine manzo Allah yake tattaunawa da Usamatu dan Zaidu, a kataltahu ba da ma qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Sai shi Usama ta yake cewa qala ha tahassuna ya rasulullahi, ba dan Allah ya faɗa ba, ba dan Allah ya faɗa ba. Yace ba dan Allah ya faɗa ba. Yace a kataltahu ba da ma qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Yana cewa ya rasulullahi qala ha tahassuna. To in banda ma Usamatu ne, ga soyayyar ubansa Zaidu, ga soyayyar da annabi yake masa. Usamatu sai ya ce mazala yana ta maimaitawa aka sai ta huba adama qala la ilaha illallah afala shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyarsa ne ka ga ba dan Allah ya faɗa ba. Sai da Usama ya ce sai na goma ce ina ma ni ma ba musulunta ba sai ranar. To shine itida'i, mutum ya faɗi kalmar shahada, yi aikin ibada, ka gan shi yana sallah, da shi ake azumi, suna zuwa aikin haji, suna zakka, suna umara, suna karatun Qur'ani, suna karatun ilimi. Wata zafin aƙida ka ce duka dai baka yadda ba wannan mutum kafiri ne. To kwa san yanda zaka yi da annabi. Tunda Usama ma manzo Allah ta yi afala shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyarsa. Wannan fa abin da ya sa manzo Allah ya ce ka tsaga zuciyarsa ba wai dan yi ko ya tsaga zuciyar abu daga kalmar shahada ba, ma'ana ka san gaibin zuciyarsa ne. Za ka mutum ya zo ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah musulmi ne. Umirtu an uqatila an-nasa ta shadu Allah ilaha illallah, ko umirna an na'khudha bin zawahiri wallahu yatawalla sara'ira. Nan wala ta tadu musulmi yake gaya wa, amma musamman na yanzu kar su dinga yin shishigi a cikin Allah da bayinsa, musamman masu zafin aƙida ko in ce masu zafin ra'ayi wanda kowa auna shi suke ta huta. Su ba za su taɓa ganin mai laifi tsammanin watakila tsakaninsa da Allah ya yi wani abu daban ba. Mai la ilaha illallah ma lalata shi aiki, sai a auna shi a kai zuta, a ɗebi karuwai, a ɗebi ɗan daudu, a ɗebi waye, a ɗebi waye. Lallai a yi musu wa'azi haramun ne, amma ba ka yanke musu hukuncin su ‘yan wuta ba ne, ba ka da wannan, ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Su kuma ‘yan zafin addini ba su da afuwa, ba su da afuwa ko musu kala zarra a tunanin sun fi kowa tsarki, kuma da ƙarshen abin sai zo ya tabarbare, sai abu ya nisa ma su kuma kashe mutane ma suke. To wanda ta yi zina an ta tuba ba shi kenan ba, in ta tuba shi kenan tsakanin da Allah ne. Amma wanda ya kashe mutum fa, aikin mutum shine wanda Allah baya wuri. To su sun ɗauko suna kashe mutane. Allah ya kare mu. Yace
واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Ku kashe kafirai wanda suka yaƙe ku inda kuka tutsiye su, saqibtumuhum kenan, inda kuka tutsiye su.
وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Ku fitar da su ta inda suka fadda ku. Kaga su suka fara kenan. Shehu Ibrahim yana yaban annabi yana cewa li'annan nabiyyal Hashimi dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda balala. Shi manzon Allah bai zo ya kashe mutane yayi yaƙi ba, a'a, duk inda ya ga annabi yayi yaƙi tare wata barna yi, inda ya ga annabi yayi yaƙi tare wata barna yi, gani za a yaƙe shi. Kuma alhamdulillah muna cikin sira ko da yaushe da ya ji kishin kishin din, a to ba mutane suka zo a hazabu suka tsare garinsa kwana 15 ko kwana 19, tun daga sannan yake ba za mu sake yadda a haɗa baki da wasu a tattauna akan mazu a cin mana ba. Satin daga sannan da ya ji kishin kishin din akwai wani ƙwallon shege da zai kawo barna, sai annabi ya tura masa yan aiki. To kaga nan ma Qur'ani yake tafassara rayuwar annabi. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haisu akhrajukum, dama sun fitar da ku ne ai. Yawa ba hana mutum an cuce shi irama ba. Alqur'ani bai ka cewa an cuce ka kakkarama ba. Yawa in musulmi ne dan uwanka ya cuce ka, in kaga karama To daidai wa daidai kenan. Amma ka ce ba za ka barin ba, ba ka da laifi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha, mummuna ka saka irinta, amma kuma afa wa asalaha, wannan a cikin musulmai kenan, wanda ya afuwa ya yi salaha fa ajruhu ala Allah. To mai neman ladan Allah shi ke yin afuwa, amma in ya rama bai yi laifi ba.
والفتنة أشد من القتل.
Kafirci shi ya fi tsananin cutarwa a duniya fiye da kisa.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام.
Kada ku kashe kafirai a masallacin harami, ba a kashe mutum. Duk wanda ya shiga cikin masallacin harami, wa man da kalahu kana amina, wanda duk ya shiga cikin masallacin harami ya zama amintacce. Duk wanda ya shiga. Za Abu Sufyana ba suna zaune a gaban harami ba lokacin da manzon Allah ya bayyana, kura ce ta biyo barewa a guje, kacar kacar kacar, tana tsallakowa cikin harami, sannan ma ciyayi ne a ciki. Sai kura ta turke, sai ta koma, ta san matsayin harami. Sai ne Abu Sufyan yake ga Abu Jahl, kaga kura wai ta san darajar harami, abun mamaki. Sai kura ta ce ga ku manyan abun mamaki, Annabi Muhammad ya bayyana a garinku, saboda daƙiƙanci kun ki sallama Annabi Muhammad. Sai Abu ya riƙe maganan nan a batta, a batta iyana, dan ana faɗa daraja ce ta manzo Allah ba ta fito. Kuma alhamdulillah mun ji yawa, mun riga mun ji wannan. Abu Sufyan ya faɗi wannan, eh, mun ji wannan da masallacin harami kenan. Musulunci sai ya zo da wayewa. Ba a yaƙi a cikin watan Rajab, ba a yaƙi a cikin watan Zulka'ada da Zulhijja da Almuharram. Watanni nawa kenan? To ba a yaƙi a ciki. Amma sai Allah ya ce to kafirai za su iya samun dabaru su ce tunda ba a yaƙi a cikin watannin ku an haramta muku, to za su yi takakkiya sai a cikin watannin su takare mu. Sai Allah ya ce a hab alqur'ani a watsake ki, famani tada alaikum fa'atadu alaihi misli ma tada. Ko a cikin watannin haramcin ko ga an ga lagwalagon ku za a kuma na ci ku yi na ɗauke haramcin. Haka aka yi wasu manzan Allah a yaƙi suna sallah. Malam saurari karatu gaji ko? Yawa. Saboda haka suna sallar azhar a fagen yaƙi. Sai bayan sun yi sallama sai wani kafiri ce to da mun sani da suna wannan adunguran za mu yi musu adungure. Sai wani ce to ku saurara, ɗaya tana zuwa la'azar kenan. Ta ci Allah ya turo malaka Jibril ya ce ga sallah yadda za yi, mayaka su tsaya, ku ku zo ku yi sallah, ku raba kanku gida biyu, kai ka rama da kai raka ɗaya da waɗannan, da kai raka ɗaya da su, ka tsaya cak cika zata su, idan suka cika za su kai sallama su je su turo waɗancan. Take aka sami hikima. To a nan da Allah ya ce ba a kashe mutane a harami, ko ka san labarin Ibn Khatal? Ibn Khatal ya ci mutuncin Annabi, ya ci mutuncin addini, ya ci mutuncin sahabbai. Annabi ya ce a nemo shi ruwa a jallo. Da ya ji ruwa a jallo, to ya san ba a kashe mutum a harami, sai ya zo sai ya shiga cikin harami. Annabi ya ce da sahabbai ko a rungume yake da Ka'aba kuka same shi ku ci ubansa. A shi ne ko a rungume shi ne a kashe shi. Kaga wannan wata hikima ce ake koya musulmi. Kada kana laka-laka ai Allah Allah Allah, a'a, in ta kama inda za a kwabe a daku akan gaskiya a daku, in ta kama inda za yi kunduma kunduman za a hai, yi ake yi, yi ake. Ba wai ta ake kana musulmi ka komai na iya faɗa ma ka iya boxing, ka je gurin yan kareti take ko wani ne ba Karota ba, akwai kareti, eh, akwai yan taekwondo, ka je ka takwandance saboda akwai rana. To shine a nan Ibn Khatal muna da labarin sa, ai mun karanta shi nan da Allah ya ce wala taqtulu indal manzila haram. To banda wanda yake mutuncin addini yake ganin ruwa ta sha, wai ya zama kadangaren bakin tulu, a kan shi a kan tulu a bai shi ya ɓata ruwa. A'a, in an kashin Ba tulu a kashe ba, shi ya kashe. Wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram, sai ce me? Hatta yuqatilukum fihi. Sai dai in sun fake da cewar gurin harami ne ba a fada ba a wa, in sun yaƙe kwana. Wa in qatalukum faqtuluhum. Allah kenan. In sun taba ku a daidai gurin, kuma ku taba su. Kazalika jaza'ul kafirina, haka sakamakon kafirai yake. Fa in hau, idan sun sallama sun san kun fi ƙarfin su.
Fa inna Allah ghafurur rahim.
In sun dawo sun musulunta, Allah mai gafara ne mai jin kai. Daman neman su ake yi.
Wa qatiluhum.
Ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, har ya zama ba shirka a duniya.
Wa yakuna
addini ya zama danna Allah ne.
Fa in intahu.
Idan sun hannu sun musulunta, fala udwana, babu shishigi, ba a tsallakewa a je a yi ramuwa, illa alal zalimina, sai kuma waɗanda suka yi zalunci, in suka yi ridda nan sai a koma musu.
Asharul haram.
Wata mai alfarma kamar Rajab, kamar Zulqa'da,
Bishaharil harami.
Da matsayinsa na wata mai girma.
Wal hurumatu qisas.
Abubuwan da aka haramta kisafi ne, daidai wa daida ne.
Faman i'tada alaykum.
Wanda ya shishige a kanku a cikin watanni masu alfarma, kuma ku yi masa da misalin abin da suka yi ta'addanci a kanku.
fa'tadu ma i'tada
Wannan kuma ya ɗauka har wasu abubuwa, akwai wata ma'ana da ta fito a ciki. Allah ya ji gan ba Rabiu Usman Baba, lokacin da ya fara sa kayan sauti a cikin yabansa, aka yi ca a kansa ana zaginsa. To da ya taron wayar da kan mutane da madihai gaba ɗaya, duk mun je. Dan a lokacin hatta manyan madihai masu inkarinsa a lokacin sun yi baran-baran, ba su ba wannan abu. Amma yanzu alhamdulillah duk mun gansu dumu-dumu cikin haka. Shi Allah ya haska masa wani abu lokacin da aka ta ɗauki hankalin matasa da harkar piano nanaye farkon fitowar ta ɗau hankalin al'umma kaf. Saboda haka shi ya sa wannan piano ɗin aka yi ta maganganu, har sai da ya waƙa, ya Allah ganar da bayinka, Rabiu ɗan Usman Baba bai nufi wasa ba. Da fari ku yi min afuwa ya masoyana, domin makiya sun dame ku domina. Suna ga Rabi ɗin da kullum ake ƙauna, har jita ya saka a begen ma'aiki na, a ganin mu me bai kamata a yi hakan nan ba. To mai faɗar haka ka sani addinin Islama ba ra'ayi ba ne don in shaida ma. Kaban aya a Ƙur'ani mai girma ce abin da ne haka ba halal ne ba, cikin waƙar ya Allah. To lokacin da ya tare ce shi hujjar da ya kalla cewa Alƙur'ani ya ce akwai abubuwa na watanni na haramcin yin yaƙi da kaza, amma ce idan aka yi muku ta'addanci ta wannan ɓangaren za a yi muku ta'adi. To kuma an kun ɗauki wannan makamin kun rama da shi ba laifi ba ne. Kaga nan tawili ya kawo. Yawwa, kuma duk abin da mutum ya kawo tawili a fahimtarsa dole ka saurare shi. Sai ga shi ba ma maganar waƙe na ko magi kake so a saya naka sai ka buga masa piyano. Shi ne ba mani ta da alaikum. Yanzu ala sibil misali halin da ake ciki, ka cire bayanin bambancin ra'ayi na addini, ko mutane sun fi fahimtar abin da aƙida. In ka ɗauki aƙidar mu sufaye, mu ahlus sunna ne. Idan ka ɗauki aƙidar 'yan izala, wahabiyawa, idan ka ɗauki labarin aƙidar 'yan shi'a, waɗannan abubuwa guda uku ai su ne tadawurin musulman duniya, wanda ma bai shigo cikin nan ba, ba sanin sa aka yi sosai ba. To komai bambancin ra'ayinka, abin da Iran ta yi ka ce ba daidai ba ne? Duk iyayyaka abin da ake ragargazar Falastinawa musulmai ake kashe su kaman kiyashi, kaman ƙwari, ƙasashen Larabawa da dukiyarsu da matsayin sun yi shiru saboda tsoro. Yau sai ga wasu wanda su sun yi tanadi, famani ita da alai, wato kura ta san gida mai babban sanda. Wa idula masatatu min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi. Yau gashi Iran Motsi sai kawai ta jefa jirage marasa tuƙi sama da 200. Suka sai ka je Amerika tana a tsaya tukuna, kaga abun ba haka ya kamata a yi ba, abin ya kamata kaza kaza, akwai magana ne. Sai kada to ai akwai magana ne. Yau da ƙasashenmu na musulunci na Larabawa da suke da dukiya ta gaske, an tsaya da kyau ɗin, an yi ire-iren Iran, Iran, Iran a tanadi, to duk wani cin kashin da ba ai ba. Shine fa mani ita da alaikum, duk lokacin da aka cuce ka a zamani ba ka ɗau makamin irin wannan zamanin ba, duk lokacin da aka cuce ka da wata fasaha ta zamani ba ta nan ka biyo ba, aikin banza ne. Ai da can da jakuna ake kwarami, ake tafiya fatauci, ake tafiya karabka, ake tafiya ina ne, da jakuna ake tafiya har Ghana. Ɗan Kano ya sa jaki a gaba ya ta tafiya nemo goro, ya shiga Lagos, ya shiga ina ne, daga nan har Ghana ya je ya samu goro ɗan akara, ya dawo a jaki ya sayar. To sai yanzu sai yake ai shi wallahi yanda iyayensa da kakannin suka gaji jaki, wallahi ba zai bar jaki ba, shi wallahi da shi za shi. To zai kuɗi zai cimma burinsa kuwa. To haka duniya take, kullun sabuwa ce, kullun so ake musulmi ya zama watsakakke gogagge, kada ya la'akari da ci gaban su iyayensu. Idan ci gaban iyayenka ya fi naka, to kai koyi da ci gaban iyayenka. Amma a zamaninka zai zama na an kawo wani abin da iyayenka ba su riski wannan abin ba, kuma abin zai kama amfani, to amfani da shi. Za a cuce ka in baka yi amfani da wannan abin ba, to kai maza ka rikide, yanzu Qur'ani za mu maimaita. Bi misli ma atada alaikum ko famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli, bi misli, bi misli. Allah ya ce da irin makamin da aka yaƙe ku da shi za ku yi. Makaman nan ba muna nufin wai bindiga zalla ko bom ko nukiliya ko waye ba, hatta kasuwancinka. Kana nan a shago ta kwakwashashe mai yanar gizo-gizo mai waye ba komai a ciki, kawai wani yaro wanda ya karanci iya kasuwanci sai ya zo ya wani shago ya decoration, ya yi tayil, ya waye, ya sa rubuta naka. An ba haka ba yanzu za a janye ma kwastomomi, kana ji kana gani. Famani ta da alaikum, wannan aya tana da ma'anoni da yawa. Wannan aya tana da ma'anoni da yawa, shi yasa mu zawiya muke so matasa sabon gini wanda suke tasowa su zama watsakakku wayayyu, kace iyaka abin da Aminu mai diwani yayi a zamaninsa iyaki za su in sun gano wani abu na ci gaba, in dai ba haramun bane, don su jawo kansu ci gaba da rabi da su, mun ba su dama tintini. Wannan maimaita muka yi, tuni muka bai wa matasa dama a kasuwancinsu, a rayuwarsu, a komai nasu, in sun samu dama ta ci gaba su yi. Saboda mun fahimci wannan aya, saboda ni kullum Qur'ani nake tintintini da kake gani na ɗin nan, wallahi tafiya ta Qur'ani, zama na Qur'ani ne, kwanciya ta Qur'ani. Duk lokacin da ya gani tafakkuri nake a cikin wasu ayoyi. Amma wannan aya da mu kanmu da muke ji yanzu da duk wanda zai ji, Ubangiji ne yake faɗa fa a lokacin da ya haramta yaƙi a cikin watanni masu alfarma, ya ce amma fa in an muku shishigi kuma ku da irin wannan za ku. Fa manita da alaikum fa tadu alaihi bi mithli ma tada alaikum, amma wattaqullah, ko ba haka ba, ku ji tsoron Allah kuma. Wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. In dai ku kun yi amfani da ta inda aka yaƙe ku kuma kuka ji tsoron Allah, to Allah yana tare da masu tsoron Allah, kuma wallahi ya taimake su. Mu zai iya na sai magana ciyarwa kuma, sai magana ciyarwa. Amma nan ina fata an gane ko, ina daɗa jaddadawa don ba mu san iya inda wannan alheri zai je ba. Abu ne da ake nuna shi a YouTube channel da sauransu, ko da mun gama ko da babu live, akwai inda ake ɗora shi ta YouTube channel tashoshinmu. Lallai musulmai da duk inda suke su kula da irin waɗannan ayoyi, kada su zo su zama gidadawa ana ta cutar su. Iran ɗin nan ta ishe kuwa azi ko shi'a take, mu ba ma shi'a, ba ma shi'a, ba ruwanmu da shi'a, ba mu santa ba, kuma mu yarda da aƙidar ta da take zagin sahabban annabi ba, waɗanda suke zagin sahabban annabi.
Ba ma yarda da wannan. Amma abin da suka yi a matsayinsu na suna sallah, amma sun yi wani abu da suka girgiza duniya, suka ce dole a tsaya. Iya kaɗai wannan ta nuna sun yi ƙarfi. To ƙasar da Amerika ta ce a tsaya, ko G7 suka ce a tsaya tukuna, in suka hare ku ya ku ina ku kai labari. Bayan da yawa wasu ƙasashen yadda suke jin tsoron kitatuman jagororin ƙasashen G7 ba sa jin tsoron Allah haka. Yau ga wata ƙasa ɗaya ta lakace musu hanci kuma an ce a tsaya. To kaga sun yi shiri kenan. Yan uwa, mai shirin zaune, duk shirin zaune ya fi shirin tsaye. Alhamdulillah, muna yin duka da iya bakin sandan hannunmu na shirin zaune. Allah ya karfafe mu. Anna Allah ma'al muttaqina. Sadaqa Allahu azim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.